Allahu Akbar! A kashe shi! A kashe shi! A kashe shi! Allahu Akbar! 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 Allah!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu da kuke kallo, wanda yake ta yawo tun kimanin ƙarfe 1, 12 zuwa ƙarfe 1 na ranar yau, wanda haƙiƙa abin ya faru ne a Sokoto, wanda wannan bidiyon shine ke yawo a zuwa yanzu. Dai mutane a iya tunaninsu shine wannan shine kaɗai bidiyon da yake yawo, wanda ba shi kaɗai ba ne ba, wannan wani ɓangare ne a cikin abubuwan da suka faru a wannan waje. So tabbas wannan bidiyo gaskiya ne. Ga waɗanda ba su gasgata ba, ya kamata su gasgata. Ga waɗanda suke tunanin ko ƙarya ne, so ya kamata su cire wa ransu cewa wannan ƙarya ne, ba ƙarya ba ne ba. Abin da ake zargin shi ya aikata, ya aikata daga majiya mai kyau, wanda ni nan da kaina na kira ɗaya daga cikin mutanenmu da ke zaune a can garin Sokoto, wanda suka ba da shaida cewa tabbas wannan al'amari ya faru. Ɓatancin da aka ce ya yi, to ya yi, wanda kusan kwatankwacin abin da ya faru a garin Bauchi a kwanakin baya, inda aka dinga yamaɗiɗi da fotuna da videos na wannan malami Sheikh Idris Abdulaziz. So haka shi ma kusan kwatankwacin abin da wannan ɗin shi ma ya aikata kenan. So kusan dalilin da ya sa kenan mutane suka yi mashi ruwan duwatsu, wanda daga ƙarshe aka dinga mammaka masa itace har Allah ya karɓi rayuwarsa. So haƙiƙa musulmai suna jin musulunci a ransu, kuma ko kuma in ce muna jin musulunci a ranmu, kuma fiyayyen halitta shi bawan Allah ne wanda babu wanda zai taɓa shi mu bar shi, kuma babu wanda zai taɓa shi a zauna lafiya. So kusan duk abin da ya faru ga wannan bawan Allah shine ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ma ni ko kai ba, babu wanda zai tunanin a bar shi. So kusan abin da ya faru gare shi kenan. In kuka kula, kamar ma dai talaka ne, yana neman abin da zai ci ne, wanda kuma gashi nan jikin abin ruwan shi aka kashe shi. So ba wai a Sokoto kaɗai ba, a kowane gari, ko ina ne, duk inda ka san akwai musulmai, babu yanda za a yi ka taɓa musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tunanin za a barka. So wannan shine abin da ya faru a yammacin yau, ko kuma in ce da ranar yau kenan a jihar Sokoto. So jama'a, mu yi addu'a Allah, wani abin hau ne take hawa kan mutum ba tare da niyya ko kuma ba tare da niyya ba, haka kawai sai hau ta hau mutum ya faɗi abin da zai kawo ƙarshen rayuwarsa. So Allah ya tsarkake mu, ya tsarkake mana harshen mu, ya zamo idan za mu yi magana mu faɗi alkhairi, kar Allah ya saka mu faɗi abin da zai zama mana matsala ranar gobe kiyama da kuma nan duniya ma. So mun gode, Allah saka da alheri.